BBC za ku ji cewa shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya yi gargaɗin shiga wani mummunan bala'i a arewacin Gaza. Jama'a a Japan na kaɗa ƙuri'a wato a babban zaɓen ƙasar wanda sabon firaministan ƙasar Shigeru Ishiba ya kira kwanaki kaɗan bayan zaɓarsa a matsayin shugaba. A Najeriya, ana zargin askarawan jihar Zamfara da wuce gona da iri wajen gudanar da ayyukansu bayan kisan wani mutumi.
Suka je suka ɗauke shi, suka je da shi ofis. Suna zuwa sai suka sa mashi handcuff su uku, suka yi ta bugun shi, suka mai ƙawahu da hannuwa da wuyan shi, jini yana fita ta cikin kunnen shi. Bayan sun gama abin da suka yi, sai suka aika ma uwa ce, suka ce ta zo ta ɗauki ɗan ɗanta.
To muna kuma tafa da filinmu na amsoshin takardunku. Amma da farko ga labaran duniya, ni ne Imam Saleh. A yaƙin neman zaɓe na farko da 'yar takarar shugaban ƙasa Kamala Harris da uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Amurka Michelle Obama ta buƙaci Amurkawa su kada ƙuri'unsu domin kare ƙasar daga abin da ta kira haɗarin Donald Trump. A cikin jawabi mai zafi da ta gabatar a jihar Michigan, Michelle Obama ta ce za a yi kankankan a zaɓen, don haka akwai buƙatar yin fitar faran ɗango don kaɗa ƙuri'a.
Regardless of the political views of your partner.
Ta ce ba tare da yin la'akari da ra'ayin abokan tarayyar ku ba, ku yi amfani da ƙuri'unku wajen yankewa kanku hukuncin wa za ku kaɗa wa ƙuri'a. Mr. Trump, wanda shi ma yake yaƙin neman zaɓe a jihar Michigan jiya Asabar, ya gana da shugabannin al'ummar Larabawa Amurkawa waɗanda ya ce za su sauya al'amura. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce da kansu suka zaɓi wuraren da Isra'ila za ta kai wa hari a Iran jiya Asabar bisa maslahar ƙasar. Yana mai da martani ne ga masu ganin baiken gwamnatinsa kan ƙin kai hari ga cibiyoyin man fetur da tashoshin nukiliyar Iran saboda matsin lambar Amurka. An shafe makonni ana jiran martanin da Isra'ila za ta mayar kan harbawa ƙasar makamai masu linzami da Iran ta yi a farkon wannan watan. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ɗin ta ce hare-haren Isra'ilar ba su kai yadda aka yi ta zuzutawa ba. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya yi gargaɗin shiga wani mummunan bala'i a arewacin Gaza. Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce aikin sojin da Isra'ila ke yi a cibiyoyin kiwon lafiya da kuma ƙarancin kayayyaki na hana ceton rayukan mutane. Sojojin Isra'ila sun janye daga asibitin Kamal Adwan, ɗaya daga cikin asibitocin ƙarshe da suka rage suna aiki a Jabaliya. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta zargi sojojin da tsare ɗaruruwan ma'aikata da marasa lafiya da kuma mutanen da suka rasa matsugunansu. Shugaban WHO ya ce an lalata kayayyakin aiki a asibitoci da dama lokacin da aka yi masu ƙawanya. Ta labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Al'ummar Japan na kada kuri'a a babban zaɓen ƙasar wanda sabon Firaministan ƙasar Shigeru Ishiba ya kira kwanaki kaɗan bayan zaɓarsa a matsayin shugaban jam'iyyar Liberal Democratic Party. Kuri'ar za ta yanke hukunci kan jam'iyyar da ke da iko a majalisar wakilai. Ana dai kallon zaɓen a matsayin wata muhimmiyar jarabawa ga Mr. Ishiba da jam'iyyarsa wadda ta shiga cikin zargin badakalar kuɗaɗen siyasa. Hakana kuma 'yan ƙasar na ci gaba da kokawa kan hauhawar farashin kayayyaki da kuma durƙushewar tattalin arziki.
Despite the public anger, the Liberal Democratic Party, which has ruled Japan for
Wakiliyar BBC ta ce duk da damuwar da mutane ke nunawa, har yanzu jam'iyyar masu matsakaicin ra'ayi ta Democratic Party da ke mulkin ƙasar tun bayan kammala yaƙin duniya na biyu ita ce tafi farin jini a wajen jama'a. A gefe guda kuma jam'iyyun adawa suna ci gaba da fama da yadda za su gamsar da masu kada kuri'a cewa su ne zaɓin da ya dace sakamakon rarrabuwar kawuna a tsakaninsu. Jam'iyyun adawa masu goyon bayan ƙasashen Turai a Georgia sun ce ana can ana ta ƙoƙarin sauya sakamakon zaɓen da aka yi jiya Asabar, inda suka zargi jam'iyya mai mulki ta Georgian Dream Party da sauya ra'ayin jama'a. Yayin da sakamako ke nuna kafatanin jam'iyyun hamayyar da suka shiga zaɓen su huɗu sun samu ƙasa da kashi 40 cikin 100, a gefe guda kuma jam'iyya mai mulki na kan gaba da sama da kashi 53 cikin 100. Zaben shine zai tantance makomar Georgia ta fuskar 'yanci da demokuraɗiyya, ko dai ta kama layin shiga sahun ƙasashen Turai ko kuma ta ci gaba da tarayya da Rasha. Mutumin da ya samar da jam'iyya mai mulki ta wato da ake kira Bidzina Ivanishvili, wanda ya taɓa zama prime minister a baya, ya zargi ƙasashen Turai da ƙoƙarin yi wa ƙasar angiza mai kan turuwa domin haɗa ta yaƙi da Rasha. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce da kansu suka zaɓi wuraren da Isra'ila za ta kai wa hari jiya Asabar a Iran bisa maslahar ƙasar. Yana mayar da martani ne ga masu ganin baiken gwamnatinsa kan ƙin kai hari ga cibiyoyin man fetur da tashoshin nukiliyar Iran saboda matsin lambar Amurka. Amurkar ta ce tana fatan wannan zai kawo ƙarshen musayar hare-hare da ƙasashen biyu ke yi. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Isra'ila ta ce ta kai hari ne kan wuraren tsaro da Iran ke amfani da su wajen kai mata harin makamai masu linzami da kuma na jirgi mara matuki. Sai dai Iran ta ce harin da Isra'ilan ta kai mata bai yi wata barnar a zo a gani ba, amma dai ya kashe mata sojoji huɗu. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce haƙƙin Iran ne ta kare kanta, yayin da kuma take lura da zaman lafiya da tsaron yankin Gabas ta Tsakiya. Isra'ila ta ce ta kammala mayar da martani kan harin da Iran ɗin ta kai mata a farkon watan Oktoba da muke ciki. Sai dai ta gargaɗi Iran kar ta sake yunkurin kai mata wani hari da ka iya ta'azzara lamarin. Da yake magana a lokacin da yake hawa jirgin sama zuwa Petersburg, shugaban Amurka Joe Biden ya ce yana fatan hakan ya zama manuniya na kawo ƙarshen harin da Isra'ila za ta kai wa Iran.
I have a long reason we're a little late. I was on with the
Na ji tuntuni, dalilin da ya sa haka mun ɗan makara ne. Ina tare da ƙwararru ne, muna ganawa kusan tsawon rabin sa'a. Kamar Isra'ila bata kai harin kan ko'ina ba sai inda sojojin Iran suke. Fata na shine wannan shine manuniyar an kawo ƙarshen lamarin. An shafe makonni ana jiran martanin da Isra'ila za ta mayar kan harba a ƙasar makami mai linzami da Iran ta yi tun a farkon wannan watan.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ta ce tana gudanar da bincike akan zargin da ake yi wa askarawan jihar akan cewa suna wuce gona da iri wajen gudanar da ayyukansu na tabbatar da tsaro a yankunan jihar. Wannan na zuwa ne bayan zargin da wasu mazauna Tsafe suka yi akan cewa askarawan sun kama tare da kashe musu 'yan uwa a lokacin da suke tsare da su. Ga rahoton Raliya Zubairu.
'Yan uwan waɗanda al'amarin ya shafa sun yi zargin cewa askarawan da ke aikin tsaro a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara na da hannu a kisan wani matashi mai shekara 30 da ake kira Hamza. Bayan da suka kama shi, daga bisani kuma suka kira 'yan uwan nasa kan su zo su ɗauki gawarsa daga gidan yari. Wannan mutumin wanda ya nemi a sakaya sunansa ɗan uwan mamacin ne, kuma ya yi bayani akan yadda al'amarin ya faru.
Wani kanan ya tafi gona nan Tsafe, da yake gonan kusa ga gari ne, to dama bisashe suna mashi barna, kullum yana ta yana tsarewa. To ranar nan sai ya kora su, ya ga gidan da suka shiga, ya ce to a faɗa musu, ya sallama, ya ce a faɗa musu bisashen suna mashi barna, ya ƙirga shi yasa yake zuwa yana tsare dankalin shi da ya shuka. Ya ce daga yanzu da ya so kare mai barna zai kai su ga hukuma domin a hukunta su, a biya shi haƙƙin shi da suka yi mashi barna. To su matan da ya kai bisashen wurin su, ashe matan yan CPG ne, dan askarawa. Bayan ya kai su ya dawo ya ci gaba da aikin shi nan kusa ga nan gonan tashi, sai su matan suka kira askarawa mazan nasu suka ce to yaro na musu barazana da rayuwa. To daga wurin ne suka je suka ɗauke shi, suka je da shi ofis. Suna zuwa sai suka sa mashi handcuff su uku, suka yi ta bugun shi, suka mai ƙawahu da hannuwa da wuyan shi, jini yana fita ta cikin kunnen shi. Bayan sun gama abin da suka yi, sai suka aika ma uwa, sai suka ce ta zo ta ɗauki ɗan ɗanta.
Wani tabbaci kuke da shi cewar waɗanda suka aikata wannan aika-aikar askarawa ne ba 'yan bijilante ba?
Su suka kira shi dan uwan wannan yaro wanda aka kashe a ofishinsu, suka ce ga yaro nan wurin ofishinsu na askarawa, kuma a ofishin ne ya tafi na askarawa, a nan ya samu gawa kwance, ya samu ke da tabbacin cewa askarawa ne. Mun gani suna da uniform ɗinsu kuma suna ofis ɗinsu na askarawa, shi ya ba nuna mana cewa askarawa ne, ya tabbatar mana cewa su ne.
Sai dai wannan ba shine karon farko da ake samun faruwar al'amari da ya shafi askarawa a yankin Tsafe ba. Ko a kwanakin baya ma an samu wani al'amari da ya shafi wani magidanci da shi ma ake zargin ya rasa ransa a lokacin da yake tsare a hannun askarawan.
Akwai wani bawan Allah da ya sau albasa daga can wajen ɗan amana, ana ce mashi Alaƙa. Aka ce masa ya sau albasa ɗan su kawai ba su bincika ba su koyi ba, suka je su kashe shi.
To ko kun sanar da hukuma kan wannan matsalar?
An sanar da hukuma gaskiya, domin DPO ma da kanshi sai da ya tafi har ofis ɗinsu domin ya ga abu yadda ya faru. Suka ce ba zai shiga ofis ɗinsu ba. Suka ce ai an kashe masu mutum tara a can kwanoni hanyar zuwa Kaduna. Don ba ai magana ba sai yanzu don sun kashe mutum guda. Shi ne DPO ke ce masu to wancan ai bandin ne suka kashe su, wannan ne suka yi masu suka kashe shi. Ya shiga abin da ya yi, ya ɗauki hotuna, ya koma ofis. Sannan ya gayyace su ma ya ce su tafi su same shi ofis, suka ce ba za su tafi ba.
Mazauna wannan yanki dai sun kira ga mahukuntan jihar Zamfara da su yi wa mamatan adalci ta hanyar ɗaukar mataki akan waɗanda ake zargi, tare kuma da hukunta su idan an same su da laifi. A ɗayan ɓangaren, gwamnatin jihar Zamfara ta shaida BBC cewa ba ta da masaniya akan al'amarin, amma a shirye take ta gudanar da bincike. Raliya Zubairu, BBC Hausa, a Abuja, Nigeria.
To daga batun kare haƙƙi sai kuma na siyasa, duka dai a Najeriya, inda a jihar Kano sabbin zababbun shugabannin ƙananan hukumomi ke shirin, ko kuma in ce na shirin karɓar kama rantsuwa bayan zaɓen da aka yi, wanda jam'iyya mai mulki ta NNPP ta lashe baki ɗaya a jiya Asabar. Jam'iyyu shida ne dai suka shiga zaɓen da aka yi, wanda aka yi ta kai ruwa rana a kansa saboda umarnin kotuna daban-daban da ke cewa kada a yi zaɓen da kuma wadda ke cewa a yi shi. An gudanar da zaɓen ne duk da rashin tsaro daga 'yan sanda, kuma rahotanni na cewa ba a samu wani tashin hankali ba. Wakilinmu na Kanan, Zaharaddin Lawan, ya aiko mana da wannan rahoto.
Hukumar zaɓen mai zaman kanta ta jihar Kano ta sanar da sakamakon da jam'iyyar NNPP mai mulki ta kankane, sai kuma wasu tsirarin ƙananan jam'iyyu biyar da suka shiga zaɓen. Farfesa Sani Lawan Malumfashi shine shugaban hukumar.
Rahotanni da muka karɓa a wajejen tattara wato ƙuri'u na ƙananan hukumomi, wacce ake kira collation center kenan. Wannan zaɓe an sanar da shi a can, ƙididdiga an yi a can, kuma sun miƙo mana wannan. Bisa ga abin da suka miƙo mana, jam'iyya ta NNPP ta lashe dukkanin kujeru na ciyamomi 44 da kuma kansiloli 484 da ke jihar Kano.
A wasu wuraren dai mata sun fito zaɓen, amma ba kamar yadda ake gani a babban zaɓe ba.
To alhamdulillah, mun zo mun kaɗa zaɓen mu lafiya, mun gama lafiya, ba wani matsatsalu, ba komai, an yi zaɓe lafiya kuma an gama lafiya, alhamdulillah. To muna fata dai Allah Ubangiji ya sa duk abin da muka zaɓa mun zaɓa alkhairi, mun zaɓi abu na gari, dan ba ma son abu mu zo ka zo kai zaɓe ka zo daga baya kana.
Dalili na abin da ya sa gaskiya ban fito zaɓe ba, saboda zaɓen ya zamto cewa ko ka yi ko kar ka yi, sun riga sun zaɓa wa kansu abin da suke so. Don haka in ma ka je ka zaɓa, kamar wahala ce ka je kai wa abin nan ɗinka. Shi yasa mu ma za mu fita neman ɗan abin na baka kawai, za mu fita harkar mu ta neman abin baka.
Musa Nuhu Yankaba ɗan jam'iyyar NNPP ne kuma kakakinta, ya ce sun yi farin ciki da zaɓen.
Cikin ikon Allah jam'iyyar mu ta NNPP ta lashe, babu ko sofa ne da aka samu a jihar Kano. Wannan kuma mun gode wa Allah, kuma ya nuna al'ummar jihar Kano babu shakka sun yarda da irin aikace-aikace da tsare-tsaren da jam'iyyar NNPP ta zo da shi a jihar Kano. Kuma ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano cewar dama daga ƙananan hukumomi ci gaba yake tasowa. Don haka waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi da aka kafa mana daga yau ɗin nan, in Allah ya yarda, na tabbatar gwamna zai haɗa kai da su kafaɗa da kafaɗa domin ci gaba da kuma kawo wa al'ummar karkara canjin rayuwa.
A gefe guda dai, babbar jam'iyyar hamayya ta APC a Kano adawa take da zaɓen na ƙananan hukumomi tun daga shirye-shiryen farko na zaɓen, abin da ya sa ma har ta je kotu, kuma babu tabbas ko kawo yanzu ta ce wani abu game da zaɓen na jiya Asabar da bata shiga ba. Cikin zababbun shugabannin ƙananan hukumomin na Kano dai har da mace ɗaya wadda KANSIEC ta ayyana cewa ita ce ta nasara a ƙaramar hukumar Tudun Wada. A Najeriya dai kusan a iya cewa duk wata jam'iyya mai mulki a jiha ita ke kiɗanta ta yi rawarta a zaɓukan ƙananan hukumomi, inda ko a baya-bayan nan a jihar Jigawa da Kaduna da Adamawa jam'iyyun da ke mulki a jihohin ne suka yi nasara a zaɓukan da aka yi. Abin da ya sa masu lura da lamura ke cewa muddin ana son ganin wasu jam'iyyun sun taɓuka wani abu, to sai an yi wa tsarin zaɓen ƙananan hukumomi garan bawul. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Kanan yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa shugaban hukumar lafiya ta duniya ya yi gargaɗi akan shiga wani mummunan bala'i a arewacin Gaza. Yanzu kuma bari in koma gefe in barku da Rabi'atu Kabir Runka a filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin kake maku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yau za mu ji bayani kan ƙasar da tafi ko ina arhan man fetur a duniya da kuma dalilan da ya sanya hakan ta kasance.
Ƙasar da ta fi arha man fetur a gidan mai, wanda idan ka kwatanta ta a kuɗin Najeriya yadda suke shan mai a gidajen mai, a kowace lita ɗaya suna sayan ta ₦46. Gwamnati ne take shigowa take karyar da farashin shi man fetur ɗin.
To sai a biyo mu gaba a cikin shirin domin jin cikakken bayani. To tambayar mu ta farko dai ta fito ne daga Ma'azu Kabiru Ciguminka, inda ya ce yana son masana kiwon lafiya su masa bayani kan ciwon kunne musamman ga ƙananan yara. Domin amsa wannan tambayar, abokin aiki na Ibrahim Yusuf Muhammad ya tuntuɓi Dr. Bashir Lawal, ƙwararren likitan kunne da hanci da maƙoshi da kuma wuya da kai da ke babban asibitin jihar Katsinan Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mashi.
Ciwon kunne kala biyu ne. Akwai ciwon kunne wanda ya shafi kunnen tsakiya, kuma kumburi ne kawai na kunnen tsakiya ɗin. Akwai kuma wanda ya shafi ciwon kunnen tsakiya ɗin, akwai kumburi kuma ya haifar da fashewar faifan kunne, ruwa ya riƙa fitowa kunnen waje, ko kuma kunnen waje ɗin ne ya kumbura yake yin ruwa. So idan ya kasance kumburin ne aka samu, so za ka ga yawanci mara lafiya zai kasance yana cikin tsananin ciwo.
To ko me ya kamata iyaye su yi lokacin da suka fahimci cewa 'ya'yansu sun kamu da ciwon kunne?
Abin da ya kamata lokacin da aka sami wannan yanayin shine mahaifa suna iya ba da maganin da zai rage raɗaɗin ciwo kamar paracetamol ko kuma ibuprofen. Idan kuma ya kasance akwai ruwan kunne ɗin ne kuma akwai ciwon, ana iya ba da paracetamol ɗin ko ibuprofen, sannan ana iya ƙoƙari a ɗan rage yawan ruwan, a ɗan goge da auduga. Sannan sai a tafi asibiti a haɗu da jami'an kiwon lafiya wanda za su diba su ba da maganin da ya dace. So sa'annan kuma a cikin al'ummar muna da wani abubuwa da muke shine maimakon a je asibiti sai a je kemis. Wannan na iya faruwa ko ƙila lokacin ciwon kunnen ya faru da daddare ne wanda zuwa asibitin zai yi wahala, ko kuma ya kasance ya faru lokutan da an tashi aiki ganin jami'an lafiya zai yi wahala. To idan wata sa'a ana ɗan samun matsaloli kamar idan ciwon kunne ya kasance mai ruwa ne, faifan kunne ya fashe, in aka ba da wasu magunguna wanda suke da matsaloli kamar irin su gentamicin ko chloramphenicol suna iya shiga kunnen ciki, saboda akwai mahaɗa tsakanin kunnen tsakiya da kunnen ciki, sai su shiga sai su kashe dodon kunne, da jin da ya rage ga kunnen sai ya kasance ya ida mutuwa gaba ɗaya, sai mutum ya kasance jin ya tafi gaba ɗaya. Sai bayan wannan kuma akwai mutanen da su kuma suna amfani da wasu abubuwa kamar magungunan gargajiya ko kuma wasu abubuwa kamar misali ruwan albasa ko kuma wasu magunguna na gargajiya wanda suke ba a san ko me ke ciki ba. Su ma idan aka samu faifan kunnen ya huje aka zuba ciki, sauran jin da ya rage wasu na da illa, suna iya zuwa su ida kashe shi. To maimakon amfani da wannan abun, kamata ya je asibiti sai a ga likita ko a ga jami'an lafiya za su taimaka.
Waɗanne matakai ne ya kamata iyaye su ɗauka domin kare 'ya'yansu daga yawan samun shi wannan ciwo na kunne?
Matakan da ya kamata iyaye su ɗauka domin rage yawan faruwar ciwon kunne sun haɗa da kamar wanda ya kasance idan mahaifiya tana shayarwa, maimakon ta ba yaro nono daga kwance, ya kamata duk lokacin da za ta shayar da shi ta zanna bisa kujera ko bisa gado ta yi ƙoƙari ta ba shi daga zanne. Sa'annan kuma sai magana yin rigakafi, shi ma ya kamata yara a yi musu rigakafin da ya dace da su. Sai kuma magana kai yara day care, maimakon day care in zai yiwu gara mutum ya samu mai reno wanda yake shi kaɗai ne, maimakon a cakuɗa yaron da wasu yara, shi ma zai taimaka, saboda ita day care ɗaukar cututtuka kamar wanda suka shafi mura ɗin da su ciwon kunne ya fi yawa fiye da wanda aka ce za su zanna gida su kaɗai. Sai kuma masu shan taba mahaifa, idan mahaifi ya kasance yana shan taba bai iya bari, to ya kamata ya nesa da yara ne lokacin da zai sha taba ɗin, kamar yadda na bayani a sama, saboda hayaƙin taba ɗin yana iya taimakawa ga yaɗuwar ciwon kunne. Sannan yara kuma kamar da irin suke nursery haka, ya kamata in suna mura da sauransu, su ma mahaifansu bai kamata su bar su tafi makaranta ba, saboda ita mura na saurin yaɗuwa, yara za su cuɗanyu tsakaninsu, mura sai ta yaɗu. To daga nan kuma kamar yadda na bayani, saboda dangantakar kunnen tsakiya kusa da yake da bayan hanci, nan da nan ƙwayan cuta na iya shiga cikin kunnen tsakiya, sai kunnen tsakiya ɗin sai ya kumbura, daga nan sai ciwon kunne ya faru.
To madalla, Dr. Bashir Lawal kenan, ƙwararren likita a jihar Katsinan Najeriya. Yanzu kuma sai mu je ga tambayar mu ta gaba wadda ta fito daga Gabriel Jibrin, wanda ya ce yana son ƙarin bayani kan ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières, wato MSF. Dr. Abdulkadir Sale shine shugaban ƙungiyar ta MSF a Najeriya, ya yi wa kuma Umaima Sani Abdulmumin ƙarin bayani.
An kafa ƙungiyar MSF Disamba 1971, 1971 a Paris. Kuma ainihi likitoci ne haɗe da 'yan jarida suka kafa ta.
Kamar yanayin ayyukan ta fa, ƙasashe nawa take aiki?
To yanzu dai da nake muke magana, MSF tana aiki cikin wajen ƙasashe 75 cikin duniya. Gaskiya ina iya cewa yawancin ƙasashen da muke aiki ma suna Afirka. Tunda ba a rasa kamar wajen ƙasa 26. In ka ɗauka tun daga Burkina Faso, Mauritania, Mali, Niger, Chad, Sudan, har abin da ya je Madagascar, Congo, Cameroon, Central African Republic, Malawi, Kenya, duka dai sun kai dai ƙasashe 26 inda ake aiki.
To kamar kuɗaɗen shiga da suke ayyuka, daga ina suke samo su?
Mu ba mu ɗaukar kuɗin institutional funding kamar kuɗin ƙungiyar Turai ko Amurka, a'a. Mutane ne, mutane guda guda haka. Za a zuwa a ce kamar mai ba da euro 1, euro 2. Yanzu kamar muna da wajen mutum sama da miliyan 7 da dubu 300 masu ba da, mai ba da euro 1, euro 2, euro 10. Wani ma ya ce duka wata a ɗauki euro 10 cikin albashin shi. Wani kuma ya ce kamar in ya rasu a yadda kimanin adadin kuɗi kaza a ba MSF. Haka nan ne ake tara. Don me muke haka nan? Ba za mu amsa kamar ƙungiyar kuɗin ƙungiyar Turai ko Amurka, don mu samu independence, mu raba kanmu da siyasa. Yanzu nan kina ga muna Katsina, kamar muna ce mishi independent, kamar inda muka ga akwai abin, ba wani ne za a ce mana ku je ku yi aiki wuri kaza ba. Inda muka ga akwai buƙata nan ne za mu tafiya, tunda akwai kuɗin sai mu je mu yi aiki. Duka inda muke aiki. Kamar da kika tambaya wannan irin ayyuka muke yi, mu mainly likitoci ne, kuma aikin likita ne muke yi. Kamar wani aikin tamowa, in kin ɗauka haka kamar me ake cewa, in kika ɗauka IT muna surgery. Mutane kin san ana yaƙi. To wani wuri muna maternity, harka haihuwa, aikin dai likita. To amma in ta kama kamar a ba da abinci muka iya ba da, amma inda muka fi ƙarfi gaskiya aikin likita ne. In ta kama a kai abinci ko a ba da ruwa duka muna yi. Wannan kin san duka yana cikin aikin agaji jin ƙai. To amma ƙarfin mu dai gaskiya aikin likita ne, hospital da komai. In kin diba nan, dima shi ne muke a Najeriya.
Dr. Abdulkadir Sale kenan, shugaban ƙungiyar agaji ta MSF a Najeriya. To tambaya ta gaba ta fito ne daga Musa Dattijo Dan Hassan, wanda ya ce yana son BBC ta tambaya masa masana shin wace ƙasa ce tafi ko'ina arhan man fetur a duniya. Abokin aiki na Muhammad Annur Muhammad ya tuntuɓi Dr. Ahmed Adamu, masani kan tattalin arzikin man fetur na Jami'ar Nile da ke Abuja. Ga kuma ƙarin bayanin da ya mashi.
Ƙasar da ta fi arha man fetur a gidan mai a duniya ita ce ƙasar Iran, wanda idan ka kwatanta ta a kuɗin Najeriya yadda suke shan mai a gidajen mai, a kowace lita ɗaya suna sayan ta naira 46 a kowace lita ɗaya. Wanda kaga mu a Najeriya mun daɗe da wuce wannan wurin. So kaga yanzu ko muna magana fiye da 1,000 a kowace lita. So Iran ne dai a duniya ita ce tafi kowace ƙasa arhan mai fetur a gidajen mai.
To, Dakta, me yasa haka?
Ko lokacin da mun kanmu a Najeriya muke da arhan man fetur, zaka ga gwamnati ne take shigowa take karyar da farashin shi man fetur ɗin. Kuma ita kanta ƙasar Iran ƙasa ce wanda tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu albarkatun shi ɗanyen man fetur. So suna samun kuɗin shiga sosai.
Wato masu albarkar man fetur.
Yawwa, masu albarkar man fetur. So kuma gwamnati ta shigo ta bada tallafi, kuma tattalin arzikin ƙasa za ka ga gwamnati ne ke sa hannu a ciki, kuma ta rage wasu abubuwa da suka ƙayyaje ba a so a fitar da shi ƙasashen waje, musamman wataran shi man fetur ɗin, su tabbatar cewa an yi amfani da shi a gida a cikin ƙasarsu. Sun tabbatar cewa dai A ƙasarsa ake tace man fetur ɗin ba tare da sai an kai shi wata ƙasa ba. So kuma suke da man fetur ɗin wadatacce, kuma suke da matatan man fetur. Su kare sai da sun gida su saida, kuma gwamnati ce ke yin duka wannan harkokin.
To kenan a taƙaice za a ce kenan gwamnati ce ta karya farashin ko kuma ta sa tallafin ya zama sosai da sosai ta yadda farashin ya zama haka kenan?
Eh, sa hannun gwamnati ne kai tsaye, kuma gwamnatin ta iya haka ne saboda tana da kuɗin shiga. Idan ta sai da man fetur tana samun kuɗin da za ta iya ba da wannan tallafi ɗin. Kuma akwai matatun man fetur wanda kuma ita ma gwamnati ke sa hannu a ciki, take ƙayyade ya za a sai da farashin don yadda za a tabbatar farashin a hawan kayayyaki ya yi ƙasa, saboda an sun fahimci cewa shi man fetur idan ya yi sama to zai iya taɓa tattalin arzikin ƙasar nasu baki ɗaya.
Kamar menene a taƙaice saɓanin wannan da kuma irin ƙasashe irin su Najeriya, waɗanda suna da ɗimbin arzikin man amma kuma gashi ba tallafin?
To, in dai an kwatanta shi a kuɗaɗe na bai ɗaya na duniya baki ɗaya, Najeriya a cikin jerin ƙasashe masu tsadan farashin man fetur a gidajen mai, a jeri na arha kenan, mu ne na 22. In Iran ita ce tafi kowace arha, so Najeriya ita ce ta 22 mai arha. Ko ƙasar Saudi Arabia da ake magana tana da albarkacin man fetur, ita ce ta 18 arha na man fetur a gidajen mai. So Najeriya za mu iya cewa a cikin ƙasashe wurin fiye da 50 da aka yi nazari a kansu, mu ne na 22 arha a yanzu ma yadda ake magana.
Dr. Ahmed Adamu kenan, masani kan tattalin arzikin man fetur na Jami'ar Nile da ke Abuja. Kuma da wannan amsar muka kammala shirin namu na wannan makon. Da fatan masu sauraro sun amfana da amsoshin da muka bayar. To yanzu a madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin namu na wannan makon ya kammala. Suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu huta lafiya.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To babban labarin a shafinmu namu na bbchausa.com na cewa za a fara kaman mabarata a Abuja, babban birnin Najeriya. Akwai kuma da ke cewa, wato na wasanni kenan, da ke cewa Mario Balotelli na dab da komawa gasar Serie A, yayin da ita kuma Barcelona ke son Costa. Akwai kuma labarin wani mutumi da ke yaƙi da masu cire maita a Najeriya. Akwai kuma waiwaye game da muhimman labaran da suka ja hankali a makon da ya gabata. Jam'iyyar NNPP ta lashe duka, ko kuma in ce ta lashe zaɓen duka ƙananan hukumomin jihar Kano 44 da aka gudanar jiya Asabar a jihar Kano. To za ku iya tauka muhawara akan dukkan waɗannan labarai a shafukanmu na sada zumunta idan kuka lalibi BBC Hausa. To amma yanzu ƙarshen shirin kenan, a madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya haɗa shi da Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.